Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 14, wanda Mimi B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku.
Rayyan ya ce, "To ki gaya min daga ina kike, saboda daga ganin ki an san ke ba 'yar nan ba ce." Hidaya ta kamar ba ta ji shi ba. Rayyan ya ce, "Da ke fa nake." Nan ne ta ce, "Eh, ni ba 'yar nan ba ce, daga Maiduguri nake." Rayyan ya ce, "Dama da gaske ne an ce 'yan Maiduguri dama sirara ne kuma kyawawa, ga shi nan kwa na gani." Hidaya ta yi masa murmushi ya ce, "Ina jin ki, to me ya kawo ki cikin wannan masarautar tamu? Kuma cikin garinmu?" Hidaya ta ce, "Ba zan gaya ma ba." Rayyan ya ce, "Haba Princess, mu samu waje mu zauna." Hidaya za ta yi magana ya ce, "Don Allah ki yi shiru." A kan wani dutse suka zauna. Ya ajiye botikin a gefensa sannan ya ce, "Ina jin ki, Princess, ina jin ki Princess." Hidaya ta ja numfashi sannan ta fara ba shi labari kamar yadda ta taɓa ba wa Alisha. Tana gamawa ta ce, "Ka ji abin da ya kawo ni nan kenan." Rayyan ya ce, "Gaskiya labarinki akwai tausayi, kin sha wahala a rayuwa. Dalmuwa da dadinsa dole su biya wannan abubuwan da suka yi miki." Hidaya ta ce, "Insha Allah, saboda haka nake neman hanyar da zan yi in fita daga nan, in je in ƙarasa karatuna in yi ɗau fansa." Rayyan ya yi shiru. Hidaya ta ce, "Lafiya?" Rayyan ya ce, "Ai ba sauƙi ba ne fita daga nan, kin ga ko manyanmu ma sun ƙi su gaya mana ina ne nan. Nan wajen da muke, muna rayuwa ne a nan gaba ɗaya, ta ya za ki iya barin nan har ki san inda za ki je?" Hidaya ta ce, "Zan yi duk abin da ya kamata na yi don na fita daga nan." Rayyan ya ce, "To ni ma tabbas zan taimaka miki." Hidaya ta ce, "Na gode, kai fa ka gaya min me ya kawo ka nan?" Hidaya ta gyaɗa ya ce, "Kina son ki ji labari na?" Hidaya ta gyaɗa masa kai tare da yin murmushi. Ya ce, "Mahaifina da Ibo ne, mahaifiyata kuma Bafulatana ce." Hidaya kallonsa kawai take cikin rashin fahimta. Ya san dole ita ma kanta ta ɗaure. Ta yaya Fulani da Ibo za su yi aure? Kar ki damu, za ki ji komai. Ya ci gaba da ba ta labari. Shekaru da yawa da suka wuce, akwai wani lokaci da kakana da babana suka je Yola neman wani magani saboda rashin lafiyar kakata, wanda a Yola ne kawai ake samun maganin. Bayan sun iso wani ƙauye ne, duk Fulanin garin suka ƙi karɓar su. Kin san Fulani da kishin addini da al'ada. Sai da kakana ya yi musu bayani cewa su ma musulmai ne, amma daga kudu suke. Duk da haka dai mutanen suka ƙi ba su mazauni. Da ƙyar suka samu wani Bafulatani mai mutunci wanda ya kai su gidan shi inda suka sauka na wani ɗan lokaci. A can ne mahaifina ya haɗu da mahaifiyata, wato 'yar gidan wannan Bafulatanin da ya sauke su, wanda soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu a sati ɗaya kawai. Sun yi sati sannan suka sami abin da suka zo nema, a kan washegari za su koma nan ƙasarsu ta Inyamurai. Dadina ya sami mahaifinsa ya gaya mishi abin da yake cikin zuciyar shi. Mahaifinsa ya yi masa bayanin a kan Fulani ba za su taɓa aura wa 'ya'yansu wani bare ba, in dai ba Fulani ba. Tun wuri Dadi ya cire soyayyar wannan budurwa daga cikin ranshi. Amma ina, Dadina ya ce shi fa in ba ita ba tabbas zai kashe kansa ne. Mahaifinsa kuwa da bala'in son shi yake, ba zai iya rasa ɗan shi ba, don haka ya je ya samu baban mamina.
Ya gaya masa halin da ake ciki. Ya yi mai bayani hakan don ba mai yiwuwa ba ne, saboda har miji an yi wa Hajjo, wato mahaifiyar Rayyan. Kuma baya da haka manya ma ba wanda zai amince da wannan saboda an haramta mana aurar da 'ya'yanmu wa bare. Kakana ya yi da shi amma ina, wannan Bafulatanin ya ƙi yarda. Haka ya je ya samu Dadina ya ƙirga masa yadda suka yi da Abban Hajjo. Jinsa kawai Dadina ya yi amma shi kam sun riga sun shirya abin da Hajjo a kan za su gudu. A cikin daren ranar ne suka gudu da Mami, da safe aka neme su aka rasa. Don haka kakana ya koma garinsu na Ibo ba tare da shi ba. Yayin da Dadina da Hajjo kuma suka bar garin Yola suka tafi Yobe State. A can ne aka nemi Imam da waliyinsu da shaidu guda huɗu aka ɗaura musu aure a kan sadaki. Ko gidan da za su zauna ma ba su da shi. A cikin ikon Allah Dadi ya fara sana'a, Allah ya sa masa buɗi har suka gina gidan kansu amma na ƙasa. Hidaya ta ce, ina jin ka. Rayyan ya ci gaba da cewa a shekararsu na biyu ne da aure Allah ya albarkace su da kyakkyawan yaro. Hidaya ta ce, kai kauce, kai ɗin ne wani kyakkyawa. Ya dariya sannan ya ci gaba. Shekaru na 3 aka yi min ƙanwa wadda ake kira da Ibo name wato Amarachi. Sunanta kuma na yanka Aliya. Hidaya ta katse shi ta ce, kana da ƙanwa kenan? Ya gyaɗa mata kai sannan ya ci gaba. Bayan shekaru 2 da haifan Aliya ne iyayena suka yanke shawarar komawa gun danginsu domin neman albarka. Yola suka fara zuwa inda Fulanin garin su Mom suka yi musu korar kare, a ciki har da mahaifinta. Ba su da wani abu da ya rage kuma su tafi garin Ibo. Sun san cewa dadinsu ba zai taɓa korarsu ba. Babansa ƙanin sarkin garin ne kuma. Motar kasuwa suka shiga suka yi tafiya mai nisa sannan suka iso Edo State. Hidaya ta ce, Edo State kuma, ka ce baka san sunan inda muke ba. Ya ce, ai kafin mu zo nan ne, da a Edo State muke, kafin rashin jituwa ya samu iyayenmu. Har mu baro can ba tare da mun san inda muke zuwa ba har Allah ya kawo mu nan. Hidaya ta ce, ai har yanzu za ku iya komawa Edo State. Rayyan ya ce, an haramta mana shiga, duk wanda ya koma can to hukuncin kisa ne za a yanke mai. Hidaya ta ja baki ta shiru. Rayyan ya ci gaba. Dadina ya kawo mu family house nasu inda kowa ya gan mu sai ya sha mamaki. Ɗakin mahaifinsa ya shige da mu. Mahaifinsa ya ji daɗin ganin shi sosai ya sa wa auren nasa albarka. Ya ɗauke mu ya kai mu gaban sarki, shi ma ya ba mu albarka. Mutane suna jin mami ba Ibo ba ce, Bafulatana ce, suka fara ƙananun maganganu su ba sa so. Haka magana ya zama babba. Har ya kai ga dole dole mu tattara kayanmu mu bar Edo State. Hakan kuwa aka yi, muka tattara komi muka dawo nan inda ba wanda ya san sunan wajen sai dai kowa ya ta zaman shi. Kin ji labarin da ya kawo mu nan kenan. Yana gamawa ya yi wa Hidaya murmushi. Hidaya ta ce, gaskiya kuma kun sha wahala sosai, baka je makaranta ba kenan. Rayyan ya gyaɗa mata kai ya ce, ta yaya? Kafin ta gama Rayyan ya katse ta. To ta yaya ni zan iya Turanci kenan? Hidaya ta gyaɗa mai kai ta ce, Hidaya kai ta ce, to ta yaya kuma ka iya Turanci? Babana ne ya koya mana ni da sistana. Hidaya ta ce hakan ya yi kyau. Nan ne ta tuna Alisha fa, ita ta je ta ɗebo mata ruwa, ta zabura ina botiki na. Rayyan ya ce me ya faru? Hidaya ta ce ina so in tafi, babata tana jiran ruwan ne. Rayyan ya ce to mu tafi. Suna tafiya suna hira har suka isa bukkan nasu. Hidaya ta ajiye mata botikin sannan ya mata bai-bai ya wuce.
Ta buɗe ƙofar tana "Baba, ga ruwan nan," da dubanta kan inda Baba ta kwanta ta ga ba kowa. Don haka ta fito can da ta ga Baba kamar ba ita ba a kwance ɗazu ba lafiya. Ta jira ta iso sannan ta ce, "Baba, ya haka, kin warke kenan? Ga ruwa na fa na kawo miki." Alisha ta ɗan buge ta da karan hannunta. Kin zata zan tsaya ne ta jiran ki ne? Kin je kina hira da wani ko kin bar ni a nan. Ai na yi using abin da na saba, na yi wa kaina magani. Hidaya ta soma sosa ƙeya Alisha ta sani. Can ta tuna ashe fa tana 'yan siddabarin nan nata da ta saba. Babu, ba wani ba ne ba fa, wanda ya ba mu ₦400 nan ne. Alisha ta yi dariya irin tasu ta tsofaffi sannan ta ce, "Ai na sani." Ta wuce ciki, Hidaya ta bi bayanta suka soma cin abinci. A Kano kuwa, yau kimanin sati 2 da kwanaki kenan Don Moha ya bar gida, bai kuma leƙawa ba kuma. Sai shirya kayayyakinsa yake, da alama komawa zai yi yau. Bayan ya gama ne ya ɗau wayar shi ya kira Mama. Bugu ɗaya ta ɗaga, "Hello Muhammad, ya kake? Ina kake? Ka dawo gida please." Don Moha ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, yanzun nan zan dawo." Mama ta ce, "Da gaske Muhammad za ka dawo? Ina kake in je in ɗauko ka?" Don Moha ya ce, "Kar ki damu Mama, nan da minti 30 zan iso." Mama ta ce, "To Allah ya kare ka Muhammad, sai ka zo." Ya katse wayar ya ja trolley ɗinsa ya nufi gun biyan bills. Bayan ya biya ne ya hau hanya. Mama ta je ta samu Alhaji Ismail sai murna take yi. "Alhaji, yanzu Muhammad ya kira ni." Me ya ce, ina yake? Mama ta ce, "Ya ce yana hanya, yanzu zai dawo gida." Alhaji Ismail ya miƙe tare da faɗin, "Alhamdulillah, ɗauko mayafinki mu je mu siyo mai abubuwan da ya fi so." Mama ta amsa da to, nan ta shirya suka fito. Wajen sai da abinci suka nufa, inda suka siyo mai duk wani abu da suka san yana so. Sannan suka nufi gida aka kintsa masa ɗakin shi tsaf, sannan aka jera abinci a kan dining. Kowa ya shirya yana jiran zuwansa, ciki har da Baba mai gadi. Bayan minti 10 aka yi hon a bakin gate, Baba mai gadi ya ƙarasa ya buɗe. Motar Don Moha suka hango. Bayan ya yi fakin ya fito, Momi ta ƙarasa da gudu ta yi hugging ɗin shi. Haka Daddy ma da Safiyan ma. Safiyan ya ciro masa jakarsa daga boot sannan suka nufi side nasu. Momi kamar ta cinye Don Moha saboda wani kyau da ta ga ya ƙara. Ya shiga bathroom ya watsa ruwa sannan ya fito suka ci abinci dukkaninsu. Bayan sun gama Daddy ya ce, "Muhammad, ina son na yi magana da kai." Don Moha ji yake yi kamar ya kashe Daddy, da ba don yana da planning ɗin da ya dawo da shi ba, da ba abin da zai sa ya dawo gida. Daga bisani ya ce, "Okay." Suka fice zuwa garden suka zauna. Daddy ya ce, "Muhammad, ka yi haƙuri. Inda na san inda Hidaya take, da tun ranar na sa an dawo da ita." Cikin rashin fahimta Don Moha ya ce, "Ta yaya za ka ce ba ka san inda take ba? Ba kai ka tura a ɗauke ta ba?" Daddy ya ce, "Ba ni ba ne Muhammad." Don Moha ya sake shiga cikin duhu. "Ba kai ba ne, to waye?" Sai Alhaji Ismail ya buɗe baki zai magana sai kuma ya kasa. Don Moha ya gano hakan ya ce, "Shi kenan Daddy, na gane. Me yasa ka sa aka ɗauke ta? Za mu yi magana nan gaba." Ya miƙe. "Ni zan shiga daga ciki." Ya fice ɗakinsa ya nufa, sannan ya kwanta a kan gado ya zura wa silin ido. Me yasa ya kasa gano me Hidaya take nema a ɗakin Daddy? Ya juya yana kallon gefe. Ya kamata na gano, bari Daddy ya fita sallar la'asar tukunna. Bayan fitar Daddy sallar la'asar ne Don Moha ya shiga ɗakinsa ya kulle sannan ya fara bibiya yana neman abin da bai san me yake nema ba. Can hannunsa ya kai gun da Daddy ke ajiye files nashi. Ya duba tas ya ga duk files ɗin na Daddy ne, wanda to ina wannan tsohon zai kai files na Daddyn Hidaya? Ba don yana so ba ya fice daga ɗakin. Har ya kai bakin ƙofar ɗakinsa ne sai ya jiyo muryar Daddy da Alhaji Lawal a garden. Cikin sanda ya ƙarasa ya laɓe daga wani kwana yana sauraron su.
Alhaji Lawal ya ce, yanzu kana nufin ɗanka ya san asirinmu kenan. Amma wallahi ɗan uwa ka ba da ni. Idan ya tona mana asiri fa? Alhaji Ismail ya ce, Muhammad ba zai taɓa yin haka ba. Alhaji Lawal ya ce, na fi ka sanin halin ɗanka, in ba ka sani ba to ka sani, yau ɗanka Muhammad na son Hidaya, kuma yana son komai nata. Alhaji Ismail ya ce, ni ma na kula da haka, tashi mu ɗan fita, na ji ba iska a nan sosai. Da sauri Don Moha ya shige ɗakinsa, su kuma suka fita bakin gate. Alhaji Ismail ya ci gaba, amma ai kai ma ka san aure ba zai yiwu ba a tsakaninsu, saboda Alhaji SU ba zai taɓa yarda da hakan ba. Bayan abin da muka yi mishi, Alhaji Lawal ya ce, dai tun wuri ka sa ɗanka a kan hanya, ka nemo masa matar aure kawai ya aura. Alhaji Ismail ya ce, ba zan iya takura Muhammad ba, zai iya sake guduwa. Alhaji Lawal ya ce, Muhammad ɗan waye ne? Alhaji Ismail ya ce, ɗana. Alhaji Lawal ya ce, wa ya haife shi? Nan ma ya amsa da ni ne. Alhaji Lawal ya ce, to don haka za ka iya bi da shi ko ma ta wace hanya ce. Kamar ɗan da ka haifa ka ce ba za ka iya takura shi ya yi ba, to in ba haka ba komai namu zai ɓaci. Alhaji Ismail ya ce, to shi kenan, zan yi mishi magana. Suka yi sallama sannan ya dawo ciki. Tun isar Don Moha ɗakinsa ne kansa ya ɗaure. Wani asiri kenan? Kenan haka yana nufin su biyu suke aiki. Momi ta ce, Daɗin Hidaya ya ba mu Daɗi files na kamfanonuwa da komai. Ya gudu da su. Alhaji Lawan kenan shi ne yake ba da taimako da haɗin kai a yi abu. Tabbas ya yi mamaki, ta ya za su yi wa Daɗin Hidaya haka? Yanzu ya fahimta. Na kasa samun fayil na Daɗin Hidaya a ɗakin Dadi. Wannan yana nufin yana gun Abban Mustapha kenan. Can da dare wajen ƙarfe 9:30 ne Sufiyan ya yi wa Don Moha sallama kan Dadi na kiran shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya je ya samu Dadi a falonsa, ya ƙarasa ya zauna kan kujera. Dadi ya ce, Muhammad, wai shin yaushe za mu kai gaisuwa ne? Kana da aikinka amma ba ka magana aure. To ni fa na fara damuwa. Don Moha ya yi wani murmushi a zuci ya ce, so abokinka wato ya baka shawara kenan ko? Wannan shine abunku na gaba. Nan ya bar maganar zuci ya ce, ba yanzu ba Dadi, ina so da sai na gama gidan da nake ginawa tukunna. Alhaji Ismail ya ce, nawa kake so in baka a jibi a gama ginin? Don Moha ya ce, ai ba wai kuɗin ba ne ban da su, ba na son ginin sauri ne. Na fi so a ɗau lokaci ana yin ginin. Dadi ya ce, to shi kenan, yanzu akwai tsayayya kenan. Don Moha ya amsa da eh. Dadi ya ce, Alhaji Ismail ya ce, to 'yar gidan waye ne? A yi bincike a kanta. Don Moha ya ce, ai ba amfani Dadi, sananniya ce. Dadi ya katse shi, 'yar gidan wa kenan Muhammad? Don Moha ya ce, 'yar gidan Alhaji SU mana. Alhaji Ismail ya zaro ido, gidan Alhaji SU fa ka ce, wa kenan? Don Moha ya ce, wa kuwa Dadi in ba Hidaya ba? Alhaji Ismail ya ce, ita da ba ta nan kuma ba mu san ranar dawowarta ba, har yaushe za ka tsaya kana jiranta, ba mu san ko tana raye ba fa. Don Moha ya ce, tana raye Dadi, kuma insha Allahu za mu same ta. Alhaji Ismail ya shiru saboda ba shi da wani abu da zai sake faɗa. Can ya ce, Dadi lafiya, me ya same ka? Ya na ga kamar ba ka yi murnar wannan abu ba. Ai dadinta na ga amininka ne. Ka ga neman aure ma ba zai yi wahala ba ko? Baki na ɓari Alhaji Ismail ya ce, eh na sosai Muhammad, Allah ya sa hakan shi ya fi alheri, shi kenan za ka iya tafiya yanzu.